A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau mun zo muku da wani sabon sirri, ko kuma in ce tsofan sirri, wanda muka jima muna so mu ba da shi, amma Allah bai ba mu dama ba. Wannan sirri na samun arziki ne na yankan shakku, wato sirrin yanke talauci na izawaka. Insha Allah subhanahu wata'ala, a daure a saurari wannan bayani da za a yi na wannan sirri har ya zuwa ƙarshe, sirrin yanke talauci kenan insha Allah. In har kai wannan sirri, ba kai ba talauci bi iznillahi subhanahu wata'ala. In har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa da kuma yin sharing ɗin bidiyoyinmu saboda 'yan uwa musulmi su gani su amfana. Allah ya mana jagora alfarman fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri dai sirrin samun arziki ne wanda ake mishi take da yanke talauci, kuma mai ƙarfin gaske, mujarrabin sadidan insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wannan wani sirri ne mai girman gaske game da samun arziki. Idan mutum ma ya aikata wannan sirri, to babu makawa zai samu arziki a rayuwarsa insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan mutum kuma ba shi da rabon samun arziki ma, to Allah ba zai ba shi damar aikata wannan sirri ba. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala za a muku bayan dalla-dalla yadda za ku yi amfani da wannan sirri. Wannan sirri ji nake tamkar namar jikina zan bayar. Tamkar namar jikina zan yanka na baku saboda muhimmancinsa. To dan Allah dan Annabi, duk wanda ya saurari wannan sirri ya daure ya aikata wannan sirri. Insha Allahu wannan matsaltsalin da muke fama da shi na rayuwa, na halin ƙunci, halin niƙyasu, da wannan halin da muka shiga na marra na tsadar rayuwa, insha Allahu subhanahu wata'ala an zo ƙarke in har ka haɗa wannan sirri bi iznillahi subhanahu wata'ala. Amma kamar yadda na faɗa muku a baya, in har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel ɗin, dan Allah sai ku daure ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa, domin wannan shine kaɗai gudumawar da za ku bayar ta hanyar ba mu ƙwarin gwiwa da kuma mu jure yi muku wannan fa'idodi da muke kawo muku alfarman fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aiki ana yin shi ne a halwa. Kamar ina kun gane ko kun san halwa, ana yin shi ne a halwa, wasu kan ce mihi riyada. Sai ka kammala za ka fito, bi ma'ana kenan. Za ka ɗebi kamar kwana 5 ko 10, iya dai adadin yadda za ka gama yin wannan aiki ake ɗiba, ana yin shi ne a cikin halwa. Da fatan kun gane halwa. Duk wanda kuma bai gane ba zai yi mana tambaya a comment section. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu ba shi amsar tambayan da ya yi bi iznillahi subhanahu wata'ala. Da haka ku daure ku saurara ga yadda ake haɗa wannan sirri na izawaka. Insha Allahu ga shi nan kamar haka. Kamar yadda gani a jikin wannan hatimi ɗaya an rubuta wa sallallahu ala nabiyil karim iza waqa'atil waqi'a, aka sa ila akiriha, bi ma'ana iza waqa har ya zuwa ƙarshen sura. Amma ga sigar yadda ake karanta iza waƙar. Sigar shine kamar haka. Za a karanta iza waƙa zuwa ƙarshenta, amma da aya aya. Za karanta ta da aya aya, za ka ce iza waqa'atil waqi'a. To idan ka ce iza waqa'atil waqi'a, kuma duk aya ɗaya za ka karanta ta ne ƙafa 1000. Idan ka ce iza waqa'atil waqi'a, to za ka karanta ta ƙafa nawa? Ƙafa 1000. Idan ka karanta ta ƙafa 1000, sannan sai ka karanta Salatin Annabi ita ma ƙafa 1000. A haka za ka yi ta karanta iza waqa'atil waqi'a, sai salatin Annabi ƙafa 1000. Haka za a yi har a gama. Zai zamo an sami iza waƙa 10,000, salatin Annabi 199,000. A salatin Annabi 199,000. To zai zama an samu salatin Annabi 99, 99,000 kai, sorry. Iza waƙa kuma an samu 10,000 da dai. Salatin Annabi kuma an samu 99,000. Idan ka fito bayan ka gama wannan halwa ɗin, sai a sami abin sadaka daidai gwargwado a yi sadaka da shi. Idan mutum ya daure wannan aiki, zai ga abin mamaki game da kwararowar arziki gare shi, insha Allahu subhanahu wata'ala. Dan Allah jama'a, a daure a aikata wannan aiki. Idan kana so ka tabbatar da aikin, ka daure ka aikata wannan aiki, sirrin izawaka, insha Allahu subhanahu wata'ala. Sirrin izawaka kuma za mu kawo muku su kala daban-daban insha Allahu subhanahu wata'ala. A duk ranakun Juma'a za mu ringa wannan channel mai albarka za ta ringa ba da sirrika a duk ranakun Juma'a a cikin shirin waraka kuma cuta da magani. Wannan shiri mai suna Cuta da Magani da Waraka, insha Allahu duk ranar Juma'a za a ringa ba ku fa'ida kala daban-daban, kama daga maganin mayu, maganin iska, maganin kariya da kuma maganin kasuwa da sauransu, da kuma maganin cututtuka irin su daji da sauransu bi iznillahi subhanahu wata'ala. Kamar dai yadda na faɗa muku, barin ƙara nanata yadda ake wannan aiki. Ana shiga halwa ne, za ka ɗiba kanka iya adadin kwanaki da za ka gama. Idan ka za karanta izawaka, ana karanta ta da aya-aya. Misali, kamar yadda aka rubuta wa sallallahu ala nabiyul karim, anan za aka sa iza waqa'atil waqi'a ila akhiriha, za a karanta iza waqa har ya zuwa ƙarshe. Idan ka ce iza waqa'atil waqi'a, to za ka karanta ta ne sau 1000. Sai ka ƙara karanta salatin Annabi shi ma ƙafa 1000. A haka za ka yi ta yin wannan aiki har ka gama. Duk aya ɗaya za ka karanta yi sau 1000, sai ka yi salatin Annabi 1000, sai ƙara cewa laysa liza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, sai ƙara karanta salatin Annabi ƙafa 1000, sai ƙara cewa kafiratun rafi'a, sai ƙara karanta ƙafa 1000, sai ƙara karanta salatin Annabi ƙafa 1000. Haka za ka yi wannan aiki har ka gama a cikin halwa fa. Amma bayan ka gama, ka samu abin sadaka ka yi sadaka, insha Allah subhanahu wata'ala. Talauci dai ka insha Allah Allah ma ka tangan ƙarfe da ita in har Allah ya baka daman aikata wannan aiki. Allah ya mana jagora, Allah ya sa ko mu dace. Allah ka mana tsari ya talauci duniya da lahira, alfarman fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, dukan wani musulmi da ba shi da lafiya ko gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya da abin da lafiyar za ta aiwatar. In yau ne kuma farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa. Insha Allah subhanahu wataala za a dace. Allah sa a yi a dace, alfarma Annabi.